Nan ranar nan markaz ɗinmu yarinya ta rubuto tambaya, ana masu tafsiri na mata, ta zo ta ce ita ce da saurayinta suna son juna, amma saurayin nan bai da halin yanzu da abin da zai ɗauki ɗawainiyar aurenta. Shin a shari'a ya halatta kawai ita ta yadda, ta ce ita ta yadda ba sai ya yi komi ba, ko sadaki kada ya biya, kawai ita su zo a yi masa aure saboda suna son juna? Na ce bai halatta ba, ba za a iya yin aure ba babu sadaki. Amma tun da abu ya kai haka, budurwa tana da wannan tunanin da abun nan, in ba a yi magana auren nan ba za a iya samun matsala. Ai duka mu muna da yaya kuma muna ba ma son su lalace. Na ce a zo ni ta taho da saurayin da wani na cikin magabatanta, ni zan ɗauki nauyin in biya sadaki mafi ƙaranci, kada a yi ba sadaki, zan ba da 30,000 da ƙarin 20,000, 50,000 kenan, a zama an biya sadakin saboda abun nan ba. Sai wata ta ce ita za ta sai zannuwa, wata ta ce ita za ta sai masu hijabai, wasu suka ce za su kawo kayan kwalliya, kayan shafa, yanzu zaka kayan shafan na wurina. Wani ya ce to shikenan, da yamma ta yi wani ya ce shi zai sai katifa, wani ya ce shi zai sai gado, kuma wanda ya ce zai sai gadon nan na riga na san shi, ba maganan wasa, jika ka dawo. Aka gama maganan nan, wata ce za ta ba da turarukan wuta, wasu suka ce, wani ya ce zai ba da yan kunne da sarƙoƙi banda waɗannan ka. Ina ce ka wata na nuna ta, na ce na san ki, me za ki ba da? Ta ce buhun shinkafa, za ta ba da buhun shinkafa na gara. Amma da aka ja gaya ma iyayen nan wadda take rikonta, sai suka ce su ba abin da suke so kenan ma, maimakon ta tambayi kayan sallah, ita ce magana aure. Na sa aka kira su, na ce a je gida a yi masu bayani, ba roƙon mu ce ba, ba ta san amsan ma da za mu ba da ba kenan, amma dai muna ganin in an kai haka mu ma ba mu son namu su lalace. Daga baya sai uwan nan suka zo, suka aka ta yi maganganu, aka ce su zo su saman, suka zo gabana ne magana, ta ce malam zuwa muka yi mai godiya, Allah ya saka da alheri, Allah, ashe duk ƙarya ne.